Manoma tumatir a shekarun nan na kokawa kan yadda shigo da tumatirin kan kashe tasu kasuwar. Cinda Dinderi manomin tumatiri ne a ƙaramar hukumar Tufa kuma sakataren ƙungiyar a wannan yanki. Ya bayyana wa Premier Radio cewa dakatar da shigo da tumatir abu ne mai kyawun gaske. Ya ce shigowa da tumatirin da ake yi daga waje yana janyo asara mai girman gaske ga manoman na cikin gida.
Shigo da shi da aka rinka yi daga waje shine ya jawo har manoma suka samu akasi, tumatiri ya zamanto ya yi oba a Najeriya, manoma suka yi asara na noman tumatiri. Tunda ba duka ne da yawa za a ce sun ci ribarsa ba, a kashi uku ko kuma a kashi huɗu ma sai in ce kaso guda ne kawai suka ɗan ci ribar noman dai a shekarar da ta wuce. To amma idan gwamnatin tarayya aka ce ta yi mana haka, to ta yi mana gata, tunda bata shigo da shi daga waje ba. Kaga namu idan muka noma a cikin gida, to shine ga baki ɗaya zai zamanto cewar ya wadatar da ƙasar, kuma manoma sun amfana da noman da suke yi.
Ya ce da yawa yanzu manoma na fargabar zuba kuɗinsu a noman tumatiri saboda rashin tabbas na fitar da kuɗinsu, ballantana maganar riba.
Yanzu a maganar da ake, idan dai a irin waɗannan abubuwan ne, yanzu ɗare-ɗare ma ake ma da noman, abu ne kawai ma ba garanti, ka noma shi ka kashe kuɗinka kuma ya zamanto cewar ma baka san maya za ka sai da kayan ba, sakamakon kuma shigowar da ake da shi daga wajen. Amma wannan idan aka yi mana haka, to an tallafa wa manomi yanda zai amfana da noman tumatiri.
Idris Manaja shi ma manomi ne a ƙaramar hukumar Garin Malam, kuma ya ce matuƙar gwamnatin tarayya za ta jajirce wajen haramta shigo da markaɗaɗɗen tumatirin daga ƙasashen waje, manoman cikin gida za su samu riba mai gwaɓi.
Magana ta dan Allah, mu manoman tumatir babu abin da yake dama mu irin kasuwa. To in ya zamanto an samu ga na waje ga kuma namu, to kaga kasuwa ba za ta dama. Babbar barazanar manomin tumatir in zai sayar.
Ya jawo hankalin gwamnati kan samar musu da injinan zamani wajen sarrafa tumatirin, inda ya zargi kamfanin tumatirin da aka kafa kusa da su da ware kaɗan daga manoman wajen sarrafa kayan da suka noma.
An hana shigo da markaɗe, to kuma a samar da kamfanoni ƙanana waɗanda za su siya su markaɗa su su sa a faki. Wannan zai taimaka manoma fiye da kima. In sun yi haka sun taimaka manoma. Wallahi wannan kamfani ina nan, amma tsakani da Allah badakala da take cikin harkar wannan kamfani tana da yawa. Saboda haka gaskiyar lamari wannan kamfani baya harka da manoma ƙanana. Shi tsarin da suka zo da shi, sai sun ba mutum iri ya noma sannan za su saya. Kuma mutanen da ake ba irin su yi noman 'yan tsirari ne.
Manoman tumatir a ƙasar nan dai na ganin matuƙar gwamnati da gaske take wajen bunƙasa harkar noma, akwai buƙatar shigo da sauran masu ruwa da tsaki da za su tallafa wajen siya tare da sarrafa abin da suka noma don rage musu asara. Aisha Ahmad Ismail, Premier Radio.